Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da harin ta'addanci mafi muni wanda sojojin Isra'ila suka kai akan asibitin Nasir da ke kudancin a birnin Khan Yunis da ke kudancin zirin Gaza. Harin da ya sanadiyar mutuwar shahararrun 'yan jarida guda biyar da wasu daga cikin likitoci da sauran masu aikin ceto. Wannan har ya tashi hankalin duniya ya kuma janyo cece-kuce sosai da sosai. Haka zalika za mu tattauna game da rabuwar kai tsakanin Netanyahu da babban hafsan sojojin shugaban sojoji na sojojin Isra'ila Eyal Zamir game da mamayar Gaza, inda Netanyahu ya dage yake ta wasa da hankali game da yarjejeniyar tsagaita wuta, yake so lallai ne sai ya kutsa Gaza, sai ya yi abin da yake so ya yi, yayin da shi kuma yake taka masa burki. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Yana ɗaya daga cikin mafi munin hanyar da Isra'ila ta ɗauko na ƙoƙarin ganin ta share Falasɗinawa ko ta karya lagonsu ko ta hana su ci gaba ko kuma ta ga bayan su ma daga ban ƙasa gabaki ɗaya, shine ƙoƙarin lalata cibiyoyi na lafiya a cikin Gaza. Akwai asibitoci da dama waɗanda adadin su yake da yawan gaske, waɗanda suka haɗa da Nasir na cikin gida da na ƙasashen waje waɗanda suka shigo domin ba da agajin gaggawa. Asibitin Nasir da ke birnin Khan Yunis, wanda shine mafi girman asibiti wanda yake ba da tallafi ga Falasɗinawa waɗanda aka raunata da waɗanda yunwa ta musu illa da sauran waɗanda cututtuka suka kama. Yana ɗaya daga cikin asibitocin da sojojin Isra'ila suka sawa ido tun gabanin yanzu, suke ta ƙoƙarin tilas ne sai sun ga sun tashi wannan asibiti daga aiki, sun sa shi a cikin jerin asibitocin da suka zama kufai. Sun kai hare-hare a lokuta daban-daban, wani lokacin su kai hari da ikirin cewa cikin asibitin ko ƙasan asibitin akwai ramin gidan ƙasa, ya nuna lokacin suke kai harin su ce akwai mayaƙan Hamas a ciki da sauran ƙaryayyaki na kare kai waɗanda sojojin mamaya suke yi. To fa a ƙarshe sojojin Isra'ila sun ƙara kai hari akan wannan asibiti. Harin da ya bayi ga haddasa ɓanna, an samu asarar rayuka, an samu raunuka a wannan waje. Wannan shine hari na farko da sojojin Isra'ila suka kai a wannan asibiti. A lokacin babu wani ma'aikacin lafiya ko wani ɗan jarida ko wani ɗan agaji da ya rasu sakamakon wannan harin na farko. Sai bayan sojojin Isra'ila sun kai farmaki akan wannan asibiti, dandanan masu aikin agaji da likitoci suka garzo gurin domin ceton waɗanda abin ya ritsa da su. Zaƙulo gawawwaki daga cikin baragwazon gine-gine, ɗauko waɗanda aka raunata domin yi musu magani. Haka zalika 'yan jaridu sun rugo da kyamarorinsu musamman na Al Jazeera domin ɗaukar bayanan abin da yake faruwa. Sai dai suna cikin ɗaukar abin da yake wakana, su kuma waɗanda suna cikin aikin ceto, kwatsam sai sojojin Isra'ila suka sake harba roka akan wannan gini. An ce sun kai hari akan hawa na huɗu, wanda hakan ya bayi ga mutuwar mutane a cikin ginin hawa na hudun tare da ɓarwar ginin akan ƙasa, wanda hakan ya raunata wasu da yawa daga cikin wanda ke cikin reception na gini na ƙasa gaba ɗaya, wanda hakan ya bayi ga mutuwar mutane da dama. A lokacin da abin ya faru tun ɗazu da safe dai, rahotanni na cewa adadin mutanen da aka kashe ba su kai mutum 20 ba, wanda daga cikinsu akwai mutum huɗu, daga bayan rahoto ya zo ɗan jarida ɗaya ƙaru suka zama mutum biyar, dukansu 'yan jarida ne. Yanzu a zama san adadin mutanen da suka rasa rayuka ba, banda kuma adadi mai yawa da aka raunata sakamakon wannan hari. Hakika wannan hari na sojojin Isra'ila yana ɗaya daga cikin mafi munin mummunan tarihi wanda Isra'ila ta bawa kanta na aikata laifukan yaƙi da ta'addanci a zirin Gaza. Bar muka wani ɓangare na bidiyo bayan sun kai, wato yadda ya nuna, wato yadda suka kai hari na biyu akan wannan gini a daidai lokacin da 'yan jaridu ke ɗaukar rahotanni, su kuma ma'aikatan agaji na nasu aikin tsakanin ma'aikatan agaji da ma'aikatan lafiya, wanda aka yi mai ga asarar rayukan wasu daga cikinsu.
وصلتنا قبل قليل. إذن نرى حالة الهلع وأعمدة الدخان التي تظهر أمامكم على الشاشة في اللحظات الأولى للقصف. وهي تبدو أنها من الطابق الأخير بالمستشفى. طيب إسلام، كنت تتحدث.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Duk da yake mun canja fasalin bidiyon don gudun yanayin da zai iya bayarwa, amma za mu saka muku shi a group Waɗanda ba su gani a labarai ba suna iya gani a can. Ba shakka wannan hari ya tashi hankali, ya janyo caccaka da ƙasashen duniya. Ƙungiyoyin jaridu da dama sun yi martani, haka zalika ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam na ciki da waje sun nuna damuwarsu tare da suka tare da Allah wadai game da abin da Isra'ila ta aikata da ma abin da ta aikata a baya da wanda ta aikata a yanzu da wanda ake fargaba za ta iya aikatawa a gaba na kisan kiyashi ga al'ummar Falastinawa. Sai dai ba da jimawa da faruwa abin ba, sojojin Isra'ila sun fito sun yi ikirari da wannan hari, yadda suka ce sun kai hari akan asibitin Nasir da ke Khan Yunis. Dama dai ba su nufaci ginin da nufin kashe 'yan jarida ko wani abu, sun ce sun kai hari kusa da asibitin. A taƙaice wasu su ce ba asibitin suka nufata ba, kusa da asibitin suka kai hari, wanda wannan yaudara ce. Suka ce ba da su ne kashe fararen hula ba, tsautsayi ne ya faɗa musu, amma ba haka suka nufata ba. Suka ce wai za su yi ta ƙoƙari domin binciko al'amari. A yan halin yanzu suka ce Eyal Zamir, wato shugaban sojojin Isra'ila, yana nan ya fara gudanar da bincike akan abu. Wannan yaudara ce, yaudara ce a fili. Ku kashe mutane tsawon lokaci kuna ci gaba da kashewa, kuma ku zo ku ce wai bincike za ku yi bincike. Me yasa lokacin da za ku kai farmakin ba ku yi binciken cewa asibitin nan da mutane a ciki ba? Ba buƙatar bincike cewa shi da asibitin ɗaya ɗaya da ya rage a Khan Yunis wanda yake ba da tallafi ga fararen hula. Ba shakka wannan zalunci ne da raina hankalin duniya, musamman ƙasashen Laraba. Ba mamaki zamani zai zo nan gaba, ƴaƴayensu in suka zo nan gaba, ina nufin ƴaƴan Laraba, za su ke tunanin wani irin tumasanci ne kakanninsu suka yi har irin wannan take faruwa. Kamar yadda daga ɓangaren sojojin mamaya zamani zai zo ƴaƴansu za su tsinci kansu a wani yanayi da ba za a tausaya musu ba, da irin ƙasƙancin da suka gani da wulaƙancin da za su iya gani na kisa da rashin jin kai a nan gaba. Idan suka ji tarihin abin da kakanninsu suka yi ko iyayensu suka yi, to fa za su gane cewa su suka jawo musu. Babu wanda za su ji haushi sai iyayensu da kakanninsu waɗanda su suka buɗe musu wannan ƙofar sharri. Da haka akwai al'amari mai girma wanda zai faru a nan gaba a cikin wannan duniyar wanda 'yan baya ba su san da shi ba. Da daga cikin masu aikata laifukan yaƙi inda sun sani ba za su taɓa aikatawa ba. Allah kaɗai ya san irin abin da zai faru. Sai dai mun yi yaƙini da abin da manzon Allah ya ba da labari na kisan da za a yi musu da yadda za a ƙarar da su a ban ƙasa. To Allah muku rahama, kai tsaye bari mu tafi kan batu na biyu, shine batun tsagaita wuta wanda ake ta ganin tsaiko tun tsawon lokaci. Idan aka ce za a tsagaita wuta sai kuma kaga abin bai kai ga an cimma matsaya ba ko an tabbatar da hakan ba. Haka zalika musayar fursunoni. Kamar da muka sha gaya muku a rahotanni a shirye-shiryen mu mabambanta cewa Netanyahu shine ke lalata dukkan wani shiri na tsagaita wuta ko musayar fursunoni, saboda Netanyahu baya so a kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar da duniya ta da ita, sai ta hanyar da shi ya da ita. Hanyar da duniya ta da ita ita ce hanyar da su kansu Hamas suka amince. Tun farko an tattauna, an cimma matsayi akan shawarin Witkoff, waɗanda Hamas suna da nasu sharuɗan, su ma Isra'ila suna da nasu sharuɗan. Ƙarshe an cimma matsaya, Isra'ila ta janyo ta yi wato me zan ce, ta yi kwaskwarima ga waɗannan sharuɗa, ta shigo da wasu sababbin abubuwa waɗanda waɗannan abubuwan sun ci karo da manufar Hamas. Manufar Hamas shine za ta amince, a shirye take da ta miƙa fursunoni gaba ɗaya. Hamas za su saki fursunoni gaba ɗaya, amma da sharaɗin sojojin Isra'ila su janye daga mamaye da suka wa yankin zirin Gaza gaba ɗaya. Wannan ita ce matsayar Hamas, kuma aka haka aka cimma matsaya. Ƙarshe Isra'ila ta zo ta rushe wannan, ta ce bata yarda da wannan ba, sai dai a yi musayar fursunoni wato gaba ɗaya, su Hamas su saki fursunoni gaba ɗaya, sannan kuma Isra'ila za su janye wani ɓangare na sojoji su ci gaba da mamaya. Haka zalika tsagaita wuta zai zama da 'yan kwanaki ne, kwanaki 60 wanda Witkoff ya ba da shawara, wanda a tsarin Hamas suna so a dakatar da yaƙin ne gaba ɗaya ba ma kwanaki 60 ba. To amma dai sun amince a bisa wannan sharaɗi na biyan za su tsagaita wuta tsawon kwanaki 60, amma bisa sharaɗin ƙarshen al'amari za a dakatar da wannan yaƙi gaba ɗaya, sojojin Isra'ila za su janye, kuma suka nemi sai an yi hakan a rubuce ga takarda amintacciya. To duk da fa Hamas sun sakko sun yi sassauci, kwanaki 60 kowa san ba zan yaƙin gaba ɗaya ba ne, Netanyahu bai yadda ba. Sun ce a shirye suke su saki fursunoni gaba ɗaya, amma shi ra'ayinsa shine ko da sun saki fursunoni gaba ɗaya to fa shi ba zai janye sojojinsa ba ko ba za a kawo ƙarshen yaƙi gaba ɗaya ba har sai Hamas sun ajiye makamai. Wanda wannan tsokala ce, ƙoƙarin tada zaune tsaye ne, kuma wannan shine abin da da daga cikin mahukuntan Isra'ila suke nuna Netanyahu ba mai yiwuwa ba ne ba. Shugaban sojojin Isra'ila Eyal Zamir ya gargaɗi Netanyahu akan ƙudurinsa na mamayar Gaza. A cewarsa akwai wato yarjejeniyar da take kan teburi yanzu, shine wato shawarwarin Witkoff waɗanda aka yi musu kwaskwarima. A cewarsa wajibi ne abu waɗannan shawarwari na Witkoff, shine tsagaita wuta na kwanaki 60 tare da musayar fursunoni, wanda a cikin kwanaki 60 za a tattauna gaba da yadda za a kawo ƙarshen yaƙin gaba ki ɗaya. A cewarsa kutsawa cikin Gaza a yanzu, idan suka ce za su mamaye Gaza, hakan zai bayar ga rasa rayukan fursunoni domin Hamas za su kashe su, wanda wannan matsala ce ga Isra'ila. Da haka wannan shine abin da yake gani akwai matsala a ce za su yi wannan mamaya, baya goyon baya. Ko da yake shi kuma Netanyahu ya ki amince, shi sa ya ce yanzu wuƙa da nama da hannun Netanyahu Sai yanda yake gani, amma dai wannan ita ce matsayinsa.
A cewarsa, sojojin Isra'ila a shirye suke da su amince da kowace irin yarjejeniya ta tsagaita wuta. Sauran al'amura sun rage na Netanyahu, sai abin da ya yanke a matsayinsa na firaminista.
Wanda wannan ya haifar da saɓani tsakanin Eyal Zamir, shugaban sojoji na hafsan hafsoshi na sojojin Isra'ila, da shi Benjamin Netanyahu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka idan muka haɗa abubuwan da suke faruwa a yanzu da wannan saɓani, za mu iya fassara shi kansa saɓanin da cewa siyasa ce da yaudara. Domin za mu ga cewa dadda suna cewa ainihin wato su sojoji ba su amince ba, kada ai kaza, wanda a zahirinsa za ka iya kallon abin a matsayin kamar suna gudun abin da zai je ya zo, ko tsoro suke ji kada a kashe musu mabiya, wanda tabbas akwai wannan. Sannan kuma akwai tsoron yaƙin saboda ɗaukar lokaci da aka yi. To amma ina jin tsoro ko da da rabuwar kai, akwai yiwuwar haɗin baki tsakanin shi Eyal Zamir da shi kansa Netanyahu. Sun haɗa kai tsakanin su shugaban sojoji da Netanyahu akan Netanyahu ya tsaya akan wancan, shi kuma ya tsaya akan wannan. Yayin da suka tsaya akan wannan, kowanne ya dinga sai su ɗauki hankalin mutane da sun yi saɓani. A dinga sa rai shi Netanyahu abin da yake kirari da cewa zai mamaye Gaza, a dinga tunanin zai mamaye, yaushe ne zai mamaya. Amma ko ba a daina kai har-hare a Gaza ba. Wanda waccan mamaya da yake cewa zai yi ita ce dai a aikace watakila irin waɗannan hare-haren. Domin menene bambanci, ina haɗa ku da Allah, da wato Netanyahu ya tura sojoji su gangami su je Gaza su riƙa kisan kiyashi, da kuma bai yi gangamin ba amma ana kai wasu hare-hare ta saman jirage? A jiya fa ana magana cewa cikin awanni 24 sun kashe kimanin mutum 67 a awanni 24 kaɗai. Cikin ƙanƙanan lokaci suna kashe mutane da dama in suka samu dama. Wannan harin na wannan asibitin da aka yi, asibitin Nasir, ana so a kwashi adadi mai yawa ne na Falasɗinawa a yi musu kisan kiyashi, wanda a yau ɗin nan Allah kaɗai san irin adadin gawakin da za su karu bayan wanda ka ji a baya. To don inda nake ganin akwai yaudara, akwai yaudara nan. Shi yana cewa zai yi mamaya amma bai ba, shi kuma yana cewa ban yadda a yi ba, zai bayi ga kashe fursunoni. Kana ta zaton cewa wani abu ne a gaba, amma kuma shine dai wannan wanda ake, wanda ƙarshe sai su ce sun fasa, ba za a yi mamayar ba, alhalin kuma sun riga sun yi abin da ko sun yi mamayar dama shi za su aikata, shine kashe mutane. Ba shakka akwai yaudara sosai a ɓangaren mutanen nan. Wajibi ne Larabawa su farka, wajibi ne ƙasashen musulmai su tashi tsaye domin tunkara wannan matsala gadan gadan. Mu dai daga ɓangaren ba abin da za mu iya wa ƴan uwanmu na Gaza sama da yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya kawo musu mafita, yi musu maganin makiyansu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.